'Yar sadaka, babi na 43. Bismillahirrahmanirrahim. Har suka shiga cikin falon, dukkaninsu a zaune suke kowa da abin da yake saƙawa a cikin zuciyarsa. Banda kukan Najla babu abin da ke tashi a cikin ɗakin. Tashi Momi ta yi ta fito a ɗakinta, ta shiga ɗakin da aka sauke Yasmin. Zaune ta same ta ta sa hannu biyu ta yi tagumi. Maryam na ba ta haƙuri tare da kwantar mata da hankali. Momi na shiga Maryam ta fita a ɗakin. A rikice Yasmin take tambayar ta ganin kamar kuka ta yi. A ruɗe take tambayar ta, "Lafiya Momi, ina Yaya Mashkur?" Ganin Momi ta ƙi cewa komai sai ajiyar zuciyar da take saukewa ya sa Yasmin sakin kuka, ta riƙe hannun Momi. Duk hankalinta a tashe ta ce, "Momi, don Allah ki gaya min wani abu ya sami Yaya Mashkur ne?" Girgiza mata kai Momi ta yi tana cewa, "Babu abin da ya same shi, sai dai ina so ke ma ki yi haƙuri, don ba wani aka yi wa wannan abin ba illa ni da ke." Zaro ido Yasmin ta yi ta ce, "Momi, ni kuma, ni fa kika ce?" Sai kuma ta sa kuka, tana tunanin ko ƙin amince masa da ta yi ne ya sa wannan abin ke faruwa. Tana cikin kukan Abba ya shiga ɗakin, ɗan nesa da su ya tsaya ya ce, "Hajiya, ku nake jira a falo, ku zo yanzu yanzu, kin san muna da baƙi, ba kuma zama ne ya kawo su ba." Yana magana faɗa-faɗa ya fita bai ko jira amsar ta ba. Tsaye Momi ta yi kamar ba za su je ba, zuwa can ta kira sunan Yasmin. Yasmin ba ta iya amsawa ba ta juyo tana kallon Momi. Momi ta ce, "Je ki wanke fuskarki ki kuma kwantar da hankalinki, ki zo mu je mu ji da wacce suka zo." To, Yasmin ta ce duk da bata san su waye suka zo ba. Ta shiga toilet ta wanke fuskarta. Cikin mintuna ƙalilan ta fito tana goge fuskarta da towel. Powder take niyyar shafawa Momi ta ce, "Kin ga ba wasu baƙin arziki ba ne ba, tashi mu je haka." A can cikin zuciyarta ko cewa ta yi, mene amfanin shafa powder? Ni da na san kukan da za ki ci a can ya fi wanda kike a yanzu, musamman idan kika ga Najla ta dawo. Tashi Yasmin ta yi suka fita a ɗakin, Momi na gaba ita na biye da ita. Suka shiga cikin falon. Suna shiga Yasmin ta yi turus ta tsaya, bakinta na karkarwa. Ta kira sunan Najla tare da maida idanuwanta kan Mashkur, sai kuma ta yi shiru tana girgiza kai. Ta juya za ta koma Abba ya ce, "Dawo ki zauna." Ba musu ta dawo ta zauna jikin Momi, tare da kife kanta a ƙasa. Ƙara rungume ta Anty Husna ta yi, tana cewa, "Anty, kar ki bar ni a nan, duka na suke. Ba na son zama da su, na fi son na zauna da ku, don Allah kar ki bar ni." Tun da aka fara magana Mujahid bai iya dariya ba sai yanzu. Nan ya kalli Najla ya kashe mata ido ɗaya yana ƙara gode wa Allah da ya sa ta kamu da soyayyarsa. Ga shi yanzu har da bakinta take cewa da su take son zama. A razane Mashkur ya tashi ganin irin kallon da Najla da Mujahid suke aika wa juna. A tsawace ya ce, "Abba, ka ce ya fita a falon nan kafin na ƙwaƙule wannan idanun nasa." Nasir ne ya ce, "Haba Mashkur, ka yi shiru mana." "Kamar yaya na yi shiru? Kana kallon abin da yake yi wa iyalina a gabana." Tsawa Abba ya daka wa Mashkur, hakan ya ba shi damar yin shiru. Yana karkarwa kai ka ce tsohon soja ne allura ta tashi. Taɓe baki Momi ta yi tana cewa, "Wallahi Auta ka bani kunya. A kan wannan yarinyar kake irin wannan ɓarin jikin a gaban matarka." "Matarsa," Mujahid ya maimaita sai kuma ya yi dariya. Shi ma Dadan Aiman murmushi ya yi yana cewa, "Ka ga shi kenan, sai ka ba mu Najla kai ka zauna da wannan," ya faɗa yana nuna Yasmin. Haushi da takaici su suka hana Mashkur magana. Abba ya yi gyaran murya tare da yi musu sallama irin ta addinin Musulunci.
Kar ku ji mu shiru labarin nan. Ban sani ba ne ko akwai wanda ya yi tsallake ne ko haka fejijjikan suka shi sa kuka ji ni shiru, na rasa gane kanshi. Kamata inda ya sallama ɗan a tashi kuma sai ya tashi wani guri, shi yasa kuka ji ni shiru ban ci gaba ba, amma insha Allah zan ci gaba da yi muku shi haka. In ya so, idan ma akwai fejin da babu, to a gaba ɗin idan mun gan shi za mu ɗora shi kawai. Kun gane Hausan ai. Da gudu Momi ta shiga ɗaki, kan gado ta faɗa ta saki kuka a hankali, yayin da duk wani abu da ya faru shekarun baya ya riƙa dawo mata ɗaya bayan ɗaya. Zaune ta tashi tana magana da ƙarfin gaske, "Ba zai yiwu ba wallahi. Jinin iyayena da na dangina ba zai taɓa zuba a banza ba. Ba zan yarda ka zauna da wannan annobar a gidanka ba. Ina Mashkur? Jinina ne Najla, sai dai ki yi haƙuri." Mashkur da ke kwance a ɗaki ya rasa abin da ke masa daɗi. Ya tashi jikinsa a sanyaye ya fito. Da sauri jin yadda Momi ke magana yana daga cikin ɗakinsa, amma kamar a kansa take maganar. Ya shigo ɗakinta da sauri, daidai lokacin da ta sauko daga kan gadon.
Kallo ɗaya ya yi mata ya ga alamun ta yi kuka har ta gaji. Binta da kallo ya yi, idonsa ya cicciko da ruwan hawaye, sabida tsabar tausayin mahaifiyar tasa. Da yana da ikon cire Najila a zuciyarsa da yau ya faranta wa Momi ya cire ta, cirewa ta har abada. Sai dai kash, ba shi ya ɗora wa kansa ba, don haka ya ƙarasa jikinta bakinsa na rawa, ya kama hannunta yana ƙoƙarin zubewa a ƙasa. Momi ta fizge hannunta tana hawaye. Bin ta yayi da kallo yana jin wani abu mai ɗaci ya tsaya masa a ƙirji, shi ma yana hawaye ya ce, "Don Allah Momi kar ki min haka. Hawaye na ga kina zubdawa a kaina. Momi hawayenki masifa ne a kaina. Na san ban bi umarninki ba a kan Najila. Momi wallahi ban yi haka da wata manufa ba. Na yi ne sabida ba ni da yacce zan yi. Idan na saki Najila wahala za ta sha. Ba ta da kowa sai Allah sai kuma ni da nake mijinta. Don Allah ki fahimce ni." Matsawa ta yi a gabansa ta juya masa baya tana cewa, "Tashi ka tafi can gurin wacce ba ka so ta wahala. Ni dama a wahale na taso, wahala ta rashin iyaye. Sai ga shi kai ka rayu da ni na baka gata irin wanda ban ba ma kowa cikin 'ya'yana ba. Sai dai amman kai kake sa ni hawaye Mashkur. Na gode. Ka tashi ka je na ce. Ka tafi gurin Najila, ka samu farin cikin da kake tunanin ni da Yasmin ba za mu iya baka ba." Rintsa ido Mashkur yayi yana jin wani irin abu wanda ba zai iya fassara shi ba. Da rarrafe ya ƙara matsowa jikinta. Jikin shi na rawa ya ce, "Momi don Allah ki yi haƙuri." "Ka matsa ka bani guri na ce. Ko ba ka jin abin da nake faɗa ne? Me kuma za ka gaya min bayan wanda na ji yanzu? Ka ce kada ta wahala. To ka je ka jiyar da ita daɗin duniya. Ni dama rayuwata ba a hannunku take ba, kai da ubanka." Ta ƙare maganar cikin fushi da ihu. Kasa fita ya yi. Sai ma komawa ya yi ya zauna yana fidda numfashi mai zafin gaske. Tsawa Momi ta daka masa a karo na biyu, tana nuna masa hanya. Ya shiga girgiza mata kai yana kallon ta. A zafafe Momi ta ce, "Ka tashi na ce ko Mashkur?" Tashi tsaye ya yi jikinsa na rawa, yayin da hawaye ke rige-rigen sauka a kan kyakkyawar fuskar shi. Ya ce, "Momi, ke uwa ce ba zan gaji wajen ba ki haƙuri ba. Sai dai ina so ki tuna girman amana da daraja irin ta aurena da ke kan Najila." "Ka fita na ce don uwarka. Ba na ce kar ka ƙara kira min sunan yarinyar nan ba? Na ga alama so kake na yi ma dukan da ban taɓa yi maka shi ba." Fita ya yi jikinsa a sanyaye yana waiwayenta, daidai lokacin da Latifa ke ƙoƙarin shigowa. Hanya ya ba ta ta shiga shi kuma ya fito yana zagaye gidan, ba tare da ya san abin da yake ba. Latifa na shiga ta ƙarasa jikin Momi da gudu tana tambayar ta, "Momi lafiya? Me ke faruwa?" Momi bata bata amsa ba ta zube a ƙasa tana kuka. Kuka Latifa ta sa tana cewa, "Ni dama tun da na ga Mashkur ya fito a hargitse na san ba abin arziki ya shuka ba. Me yasa Momi? Mai yasa ba ki kira mu mun yi masa shegen duka ba?" Momi na kuka ta ce, "Uhum, Latifa duka ba zai shirya auta ba." "To wai Momi me ya yi miki? Na ga lafiya muka rabu da ke ɗazu." Zazzafar ajiyar zuciya Momi ta sauke tana goge hawayen fuskarta ta ce, "Latifa, Mashkur ba zai canza ba. Maganar Najila yake yi min shi da aka ɗaura aurensa jiya da wacce ya fi so. Amma kin ga hali irin na Fulani, sun hargitsa masa ƙwaƙwalwa, 'yarsa kaɗai yake gani." Shiru Latifa ta yi can kuma ta ce, "Momi ko dai hana shi Yasmin da kika yi jiya ya sa shi tunawa da Najila?" Asalin labarin. Kamar yadda kuka sani ni haifaffiyar garin Zamfara ce. Muna zaune a wata anguwa da ake kira Anguwar Gabas. Ni kaɗai mahaifina da mahaifiyata suka haifa, sabida haka suke nuna min gata da soyayya irin wacce ba kowa ke samun irinta ba. Tun ina ƙarama na taso da son karatun boko da na addini, haka yake yawan zuwa makaranta ba dare ba rana. Kwatsam sai aka wayi gari wasu Fulani sun zo kusa da mu sun zauna suna sai da fura da nono. Tun da suka zo sai mahaifina ya ja su a jiki, yake taimaka musu. Wani lokaci malam ke siye nonon yana sadaka da shi. Muna zaune da su a haka har na gama karatuna na sakandare. Ana washegari za mu amso result da dare mahaifiyata ta kira ni. Da zuwa na na hau cinyarta ina shagwaɓa kamar yacce na saba. Sai ta riƙe ni tana cewa, "Ni ki ɗaga ni, ba ki da aiki sai na shagwaɓa. Wata rana idan ba ni nan zan ga wanda za ki danne." Malam da ke shigowa ya yi dariya abin shi, ya wuce ciki. Don shi ba mai yawan son magana ba ne. Ganin dare ya yi mu ma muka tafi ɗaki kowa ya kwanta. Washegari na shirya ina sauri na yi sallama da iyayena na fita titi na tari mai napep ya kai ni makaranta. Ban daɗe ba na amso result ɗina, ina murna sabida samun nasara da na yi. Na dawo bakin titi na tari wani mai napep zan koma gida.
Da tsayawansa ya ce, "'Yan makaranta, ina za a kai ki?" Ina murmushi na ce, "Anguwar Gabas." Ina faɗa na ga ya zaro ido yana min wani irin kallo, kafin ya buga min tsaki ya ja Napep ɗin shi. Haka na rinƙa tare Napep suna tafiya su bar ni, wani ya ce ba ni da hankali, wani ko bai min magana ba yake tafiya. Ganin haka sai na tsinci kaina cikin damuwa. Na daɗe kafin Allah ya kawo wani mai Napep ɗin, yana tsayawa shi ma na gaya masa inda zan je. Murmushi ya ce, "Yarinya, baki san abin da ke faruwa a unguwar Gabas ba?" Da sauri na ce, "I wallahi ban sani ba, ni dai Allah ka kai ni, ko nawa ne zan baka." Ikon Allah, mutum ya ce kafin ya ƙare min kallo yana cewa, "Yarinya, wannan unguwar babu wanda ya isa ya shige ta yanzu." Na yi saurin zaro ido ina cewa, "Saboda me? Yau da safe na baro wurin yanzu kake gaya min haka?" Shiru yayi ya ce in shiga Napep ɗin, na ƙi. Muna cikin haka sai ga malamanmu sun fito nema na, suna ganina suka riƙe ni. Lokacin har na fara kuka ina cewa sai an kai ni gida. "Ki yi haƙuri yarinya, saboda tun safe faɗa ya ɓarke tsakanin Fulani da jama'ar unguwar, gaba ɗaya sun kashe mutanen wurin," malaminmu ya faɗa. Sai mai Napep ya ce, "Wani abin haushi har da mai taimaka musu suka kashe, wani ake kiransa Malam Ya'u." Bakina na karkarwa na maimaita sunan, ina jin jini na ɗauka na. Haka suka sa ni cikin adaidaita aka kai ni babban asibitin da ke garinmu. Muna zuwa na ga gawawwakin mutane, wasu kuma an yanke musu ƙafa, wasu da ciwo a jikinsu. Ina ganin haka na ji duk wani ciwo na ya warke, na riƙa shiga cikinsu. Ina duba fuskokin mutane, ko Allah zai sa ni ma na ga iyayena. Ina cikin dubawa na ji wata ƙawata ta ƙwala min kira, "Hauwa Ya'u, zo ki gani, kin ga mamanki," ta faɗa tana kuka. Da gudu na ƙarasa gurin mama na rungume gawarta ina kuka ina tsinewa Fulani. Aka ɗauke ta aka yi mata jana'iza ita da sauran 'yan uwana da jama'ar unguwa. Har aka yi aka gama babu gawar mahaifina. Hakan ya sa aka koma unguwar Gabas ana neman sauran mutane, ciki har da nawa mahaifin. Ana zuwa aka ga yacce suka cinna wa gidanmu wuta ya ƙone ƙurmus. Ranar mun yi kuka har mun gaji. Tun da wannan lokacin na rasa gatana, sai wannan mai Napep ɗin ya tafi da ni gidan shi. A can na yi rayuwa har Allah ya haɗa ni da mahaifinku muka yi aure. Kun ji wannan shi ne labarina da dalilin da ya sa na tsani Fulani, da kuma na daina ƙulla duk wata alaƙa da su. Har nake jin zan iya rabuwa da koma waye muddin ya haɗa alaƙarsa da jinin Fulani. Sai ga shi Allah buwayi gagara misali ya nuna min mahaifina bayan shekara 35. Hakan ya bani mamaki, sai nake ganin kamar ba shi ba. Amma da na ji ya kira sunana na tabbatar da shi ne mahaifina. Juyawa ta yi inda Malam ke zaune tana cewa, "Malam, garin yaya ka kuɓuta daga sharrin waɗannan Fulanin har ka koma rayuwa a cikinsu?" Murmushi Malam yayi yana cewa, "Haƙiƙa rashin sani ya fi dare duhu. To maganar gaskiya Hauwa'u, ni ba Fulani ne suka wulaƙanta ni ba." Tsaye Momi ta tashi gabanta na faɗuwa ta ce, "Malam, duk gari ya ɗauka Fulani ne suka aikata wannan ta'addancin, ta yaya yanzu za ka ce ba su ba ne? Don Allah Malam." Hannu Malam ya ɗaga mata yana cewa, "Hauwa'u, ki yarda da abin da na gaya miki. Lokuta da dama ana aikata ɓarna da ta'addanci ba za a yi bincike mai kyau ba, sai a ɗora laifin kan Fulani. Ina so ki sani, da yawa daga cikin wasu abubuwan ba Fulani ke aikata shi ba, ana la'akari da halin wasu daga cikinsu, sai a yanke musu hukunci, hakan ba daidai ba ne." Gumin fuskarta ta goge tana cewa, "To Malam, ya abin yake?" "Ki zauna yanzu za ki ji komai Hauwa'u." Zama Momi ta tana cije yatsa, idanuwanta a kan Malam tana sauraron sa, zuciyarta na azalzalarta da son jin labarin. "Hauwa'u, lokacin da kika tafi makaranta Allah ya aiko da ikonsa a kanmu, wasu 'yan ta'adda suka kawo wa Fulanin kusa da mu hari. Muna cikin gida ni da mamanki, muka fara jin ihu da harbe-harben bindiga. Da gudu na fito mamanki na riƙe ni, a haka muka ƙaraso bakin gate. Mai gadi muka gani kwance cikin jini. Kafin mu yi yunƙurin wani abu 'yan iskan nan sun hauro mana cikin gida. Da zuwansu suka sa min bindiga suna cewa, ka fito mana da Jauro ko yanzu mu aika ka lahira. Cikin tashin hankali na fara rantsewa waɗannan mutane, amma ba su saurare ni ba suka harbe mahaifiyarki a kan idona tana salati, a haka Allah ya mata cikawa. Na kurma ihu ina ƙoƙarin zuwa kan gawarta suka ɗora bindiga a kaina za su harbe ni. Na rintsa ido ina kiran sunan Allah, sai ga Jauro ya faɗo ta katanga ya riƙe ni, muka ɓace suka daina ganin mu. Ganin sun rasa Jauro ya sa ransu ya ƙara ɓaci, suka kunna wa gidanmu wuta tare da kashe sauran mutanen da suka rage.
To masu saurare, kun dai ji labarin inda muka ɓalla ko? To sai haƙuri, a haka za mu ƙarasa, amma na ga ma ba laifi ai ana fahimta.